To alhamdulillah, kun ga ya yi tabbatar da abin da na faɗa na cewa lokacin da aka ba su gaskiya musu ƙwauro. An ba wa malam dama na kafin mu shigo nake cewa kamata ya yi a ce sati guda aka bayar, ko a idan ma aka yauwa akan dai mu'amala. Mako guda ne kawai na ma'amala, a ce a ɗauki kowanne sashe na ma'amala a ƙwanƙwasa shi sosai, ya taushi sosai yadda za a fahimce ta. Kaga kafin ka zo haka na faɗa, kuma kai ma ka zo ka tabbatar da wannan. Amma dai dama ganganci aka yi, aka haɗo malaman, ya sunansu, limaman juma'a, aka zo aka ce wasu zo su yi magana a wannan tsakanin ɗan ƙaramin lokaci. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tabbatar. Akwai tambayoyi da aka rubuto wanda malam zai amsa yanzu. Na'am? Oh, a kira sallah kafin abin nan? Eh, to shikenan, eh, a bari sai a kira sai abin nan gaba ɗaya.
Eh, bashi, eh, haka ne. Alhamdulillah. Muna godiya ga Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da wannan taliki mai mahimmanci. Allah ya saka masa da alheri, ya masa albarka. Kamar yadda na faɗa cewa babu mu'amala babu ne mai faɗi mai yawa, kuma rayuwar gaba ɗayanta mu'amala ce. So duk abin da ka ɗauka a ciki kamata a ce mako guda, domin muka gyara mu'amalanmu mun gyara rayuwarmu gaba ɗaya. Duk matsalarmu gaba ɗaya ta mu'amala ce. Sau ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bi loko lokon mu'amala duk ya saita ta. Hatta maganar da shi mai gabatarwa baban namu yake faɗa cewa su ma limaman juma'a sai da Annabi ya saita su, ya ce yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tunaffiru, wa atalifu wala takhtalifu. Mai ce fa inna ɗula salati wa ƙisar khutab mi'innatun min fiqhi al-khatib ko ar-rajul ko al-imam. Sallar juma'a ana ba da ita da siga huɗu: a tsawaita sallah, a tsawaita huɗu ba, ya saba sunna. A tsawaita huɗu ba, a takaita sunna, a takaita sallah, ya saba sunna. A takaita huɗu ba, a takaita sallah, ya saba. To abinda kuma su mamu ba sa so, idan ka takaita huɗu ba ka tsawaita sallah, wani ba zai dawo masallacin ba, kuma shi ne sunna asali. Idan misali minti 30 ne na huɗu ba da sallah, to kamata ya kai huɗu ban minti 10, kai sallan minti 20. Ba kun ga kuma ba su da kuke so ba. Na'am. Tsawaita sallah da takaita huɗu ba shi ke nuna an fi mahimmanta aiki akan surutu. Mu kuma yanzu kun fi son mu muku surutun da yawa, muku sallar gajeriya. Ma'ana kun fi sha'awar magana da yawa da kuma aiki kaɗan. Yasa sai a huɗuban minti 30, a sallar minti 5. Amma da za a yi muku huɗuban minti 5, a yi muku sallar minti 30, ba za ku dawo ba. To shi ma a sallar sai da Annabi alaihi salatu wasalam ya takawa limamai birki, ya ce ayyuhan nas innakum munaffirun, man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha. Ya ku limamai, kuna koran mutane. Wanda zai sallah da mutane ya takaita, akwai tsoho, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata. In shi kadai zai sallah ya Bakara ya Ali Imran ya ta yi, ba mai tsaye da shi. Mai tambaya ta farko ya ce, malam, tambaya ta anan shine, mutum zai iya yin ƙiyamun laili a sirrance ko dole sai a bayyane? Me a sirrancen? Ƙiyamun laili a sirrance ko karatun cikin ƙiyamun laili a sirrance? Wanne yake so a sirranta? Ita ƙiyamun lailin ya yi ta ba mai ganinsa.
Ko kuma ya karatunta ba mai jinsa? Wanne yake nufi? Wani mutum ya tambayi Huzaifa, bari ku ji wata amsa. Wani mutum ya tambayi Huzaifa, ya ce, ya zan gane ni ba munafiki ba ne? Ina tsoron mutu munafiki. Sai ce, kana yin sallah a ɓoye ba mai ganinka, kuma kai zunubi kana istighfari? Ya ce, to tafi, kai ba munafiki ba ne. In dai za ka samu wani ɓoyayyen aiki da ba mai ganinsa duk duniya daga kai sai Allah, to kai ba munafiki ba ne. Daga cikin abin da ake to mutum ya sirranta a rayuwarsa, sallar dare. An ce da yawa tabi'ai suna sallah, a wani littafi a Hawalus Salaf, matansu ba su san suna yi ba. Sai mutum ya shekara 10 yana azumin nafila, matarsa ba ta sani ba. Za ta kawo masa abinci ya kamar ya ci, sai ya zuba shi a wani bai fita ya ba almajirai. Kar ta gane ya yi sahur, kar ta gane ya yi buɗe baki, kar ta gane bai ci abinci da rana ba. Wannan sirrin ne bainal abdu wa baina rabbihi. So da haka duka biyun ana buƙatar su, ka ɓoye sallaka, ka ɓoye karatunka. Amma shi karatun ba a son ka ɓoye shi yadda ba a ji kwata-kwata, saboda hadisin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin Sifatu Salatin Nabi ya fito yana zagaya al'ummarsa, sai ya wuce ta gidan Sayyidina Umar yana karatu ƙiyamun laili, duk ya cika unguwar da karatu, duka ana ji. Ya zo ya wuce ta ƙofar gidan Sayyidina Abubakar, gashi yana sallah amma baka jin me yake cewa. Ya wuce ta gidan Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma yana rera karatu da murya mai daɗi, sai da Annabi ya saurara ya ji. Da safe sai ya ce sai na Abubakar, jiya na wuce ka kana sallah ba a ji. Sai ce, wanda nake yi dan shi ya ji. Ya ce, kai kuma Umar, na wuce ka kana sallah ka cika unguwa da sauti. Ya ce, dan na kori shaidan ne in tashi mai bacci. Wata rana an taɓa kawo min ƙarar wani limami a ladani, sai ya tashi ƙarfe 3. In ya tashi ƙarfe 3 sai ya kunna Alƙur'ani a unguwar, sai ya sa sifika ya buɗe. Mutanen unguwa suka daina bacci. Sai ya buɗe Alƙur'ani ya sa sifika ƙarfe 3n dare har asuba. Shine mutanen unguwar suka kawo ƙararsa. Shine na kira shi, na ce, ladan, kana ƙoƙari sosai, Allah saka da alheri, wa na zuga shi. Na ce, amma mutane sun ce kana buɗe musu. Su ce, eh, yo malam, ƙur'ani ne ba sa so. Na ce, a ba ƙur'ani ne ba sa so ba. Na ce, ba ƙur'ani ne ba sa so ba, ka san da daddare lokacin bacci ne. Waje alna naumakum subata, wani daga ofis yake, wani daga gona yake, wani daga yana buƙatar ya bacci ya huta. Wannan ka rage muryar daidai yadda kai za ka ji. Kai kake son ka ji ko su kake so su ji? Idan kai kake so ka ji, ka buɗe daidai yadda za ka ji. In su kake so su ji, to su ko ba sa so su ji yanzu, bacci suke so su yi. To shi da ya karanto masa wannan hadisi na cewa Sayyidina Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai Umar, rage muryarka, kai kuma Abubakar, dan ƙaro muryarka, ce kai kuma Abu Musa, Allah ya baka daɗin murya da sarewan murya irin wanda ya ba Annabi Dawud. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai saita abin bai yawa ba, bai yi kuma wato ƙasa ba. To haka ya kamata ka ɓoye sallar, ka kuma taƙaita karatun yadda kunnanka yana ji don kana rerawa. Wanda ya ce, malam, a gida ina tare da mahaifina, na kasance idan na kuna kwaikwayon sunna, to shi mahaifin nawa baya so, kamar tsayar da gemu. Wani malam yana ce mana ka tsayar da halinka kafin ka tsaye da gemunka. Wasu za ka ga tabbas sun tsaye da gemu, sun ɗage wandonsu, amma ba su tsayar da gaskiya da amana da girmamawa ba. Har sai su jawo ana jin haushin gemun, ana jin haushin ɗage wandon. Domin wannan sunna ce ta zahiri. Sunna ta zahiri idan baka tsaye da sunna ta baɗini ba, sai ta jawo a soki sunnar zahirin. Yanzu misali, mutum ya baka kuɗinsa ka cinye, kuma ya ganka da gemu haka, ya ga wannan ka ya ɗage, kuma ya baka kuɗi ka cinye, ya baka amana ka cinye, ka masa magana ka yi ƙarya, ka yi alkawari ka saba. Ya ba zai ji haushin gemun bai ji haushin ba daga wandan ba ne, ba daga gemun ba ne, daga kai ne. Kai ka jawo wa gemun da wandan matsala, saboda baka tsayar da siffofin da shi mai gemun yake da su ba. Yanzu gashi a Doktor yana gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tawadu. To kai kana da gemu, kana da girman kai. Annabi yana da tausayi, kai kana da gemu, kana da kaushin hali. Annabi yana da kyauta, kai kana da gemu, kana da rowa. Annabi yana cika alkawari, kai kana da gemu, kana saba alkawari. Annabi yana son jama'a, kai kana da gemu, kana kin jama'a. Annabi yana murmushi, kai kana da gemu, ka turbina fuska. To ya ba za a ƙika ba? Za a ƙika ne ba don gemun ba, don kai ne baka da kirki. Saboda haka kai wannan. Sannan ka bi mahaifinka a hankali cikin hikima. Akwai wanda ya ce min mahaifinsa ya ce sai ya aske gemunsa. Na ce to ka je ka aske mana. A karamakalla, karamakalla, zan aske gemu na. Ce to mahaifinka ya ce ka aske, ba fa sunna ce. Na ce shi biyayya gare shi ba sunna ba ne. A karamakalla. Na ce to za kake so a yi? Na ce ba ni lamba mahaifin naka. Na ce ɗanka ne ya zo yake tambaya ta akan zai aske gemunsa saboda ka ce ya aske. Sai murmushi ya ce malam, ba aske wanda ke so ya bayi da kirki ne. Na ce shi kuma biyayya ce ta kawo shi cewa ya zo ya tambaye ni ne akan masa fatawa ya aske gemunsa saboda ka ce ya aske. Ni kuma sai na tambaye ka me dalili, don in ji inda akwai dalilin da zai sa asken sai a aske, in babu dalili sai a bashi da sunnarsa. Ce gaskiya ne malam, tunda ka shiga magana ta ƙare, amma ka gaya masa ya gyara halayensa, ya gyara halayensa. Da a cikin ‘ya'yana ba mai fushinsa, ba mai faɗarsa, ba wanda ba shi da keke irinsa, kuma shi fi kowa tsawon gemu. Baya son ‘yan uwansa, ba shi da zumunta. Na ce to kai ai kai ka jawo babanka yake ganin gemun naka bai cancanta ya tsaya ba. Na lallashi uban na shi kuma ne masa faɗa, na ce je gyara halinsa. Saboda haka wata ran kaga irin wannan akwai wata tawaya, domin in babanka yana son ka, abin da kake ma yana so. Idan yana ƙaunaka, abin da kake ƙauna ma shi yasa zaka ga wani kangararren yaro ne amma sai ga ana son sa a gidansu. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka riƙe sunna kuma ka kyautata ma iyayenka. Malamin mutum zai bayar da zakka dole sai ya faɗa wa wanda zai bawa cewa zakka ce. To me laifin ba in ka gaya masa? Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Shi idan zaka ba mutum zakka, kai niyyar zakka ka bashi. Amma in akwai wata maslaha da zaka gaya masa zakka ce, sai ka gaya masa. In kuma babu wata maslaha da zaka gaya masa zakka ce, sai ka bashi kawai. Amma dai ka gaya masa zakka ce yafi, domin shi ma ya zama shaida a wajen Allah ranar alkiyama ka fitar da zakka. Yasa ake bayyana zakka amma ake ɓoye sadaka, ake bayyana farilla, ake ɓoye nafila. Saboda shi wannan shaida ake so jama'a su yi maka kana sallah, kana zakka. Shi za ga mafi yawa rukunan musulunci a fili ake yin su don kowa ya maka shaida kana yi. Amma ayyukan nafila ɓoye su ake yi saboda wannan tsakaninka ne da Allah. Saboda haka ba laifi ka bayyanar da zakka in ba wata maslaha sosai ba, kakka ɓoye cewa wannan abin da ka bayar zakka ne. A wanda ya ce Allah ya saka da alheri ma Allah ya ƙara lafiya. Malam, yaya mutum ya kamata ya yi da kuɗin da ya tsinta a hanya? Cikin babu mu'amala mun kawo tsintuwa. Tsintuwa kala kusan uku ce. Akwai abin da rai yake kwaɗayinsa, yake sansa, kuma yake damuwa in ya rasa shi, kuma kuɗi mai yawa, kamar daga nawa ne mutum in ya zubar zai ji ya damu? Daga matsakaicin mutane, ba mai can ƙasa ba, ba can sama ba. Ai can sama wani zai yadda miliyan ma ba zai fita kanta ba, amma wani zai yadda 1,000 ma sai ya wuni yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ausatun nas, matsakaitan mutane, su ake dubawa wajen yi ma abin da za a tsinta kima. Da haka suka ce abin da za a yar akwai mai kima, sannan wanda ya tsinta shi ma zai iya zama mai kima, sannan wanda zai iya zama shi kuma da ya tsinta din abin bai da kima amma shi kuma yana da kima. Wani kuma shi bai da kima, abin yana da kima. Saboda haka sai ka nuna kimar ka. Idan abu ne wanda rai take sha'awarsa, take kwaɗayinsa, in tayar take damuwa, to wannan dole sai ka yi cigiyarsa zuwa shekara. Amma ka tsinci dabino ko goro akan hanya, wannan kaga ai wanda iyar da goro ko dabino ɗaya ba zai damu yana cigiyarsa ba. To abin duk da yake dukiya ce sosai, wannan sai ka yi cigiya zuwa shekara guda, kai ta ba da sanarwa, in an samu mai shi a bashi, in ba a samu mai shi ba shekara ta yi, to sai a yi sadaka da shi. In abin da zai lalace ne, sai a je a yi masa kuɗi, sai a yi amfani da shi. In mai shi ya bayyana sai a bashi kuɗinsa. Wannan je bayani ne dogo akan maganan tsintuwa da bayanin da aka yi akan kashe-kashenta. Amma dai a taƙaice, duk abin da yake da mahimmanci in ka tsinta kai cigiya. Wannan ya ce, malam, ina da ƙarancin fahimta da kuma mantuwa. Shi fahimta da mantuwa wataran hali ne, wataran kuma rashin sanin dabarar yadda za a saba wa ƙwaƙwalwa ne da lokacin hadda da yadda ake haddar, saboda akwai sari'ul hibzi, sari'ul nisyan. Haka Allah ya halicce shi, nan da nan zai haddace, da an nan ya zube. Akwai bati'ul hibz, sari'ul nisyan, zai daɗe bai haddace ba, kuma ya haddace nan da nan sai ya zube. Akwai kuma bati'ul hibz, bati'ul nisyan, kafin ya haddace sai ya maimaita, ya maimaita akalla sau 100 sannan zai zauna, sannan kuma sai ya shekara 10 yana jawo abinsa bai manta ba. Sannan akwai kuma wanda shi aka fi so, shine sari'ul hibzi, badi'un nisyan. Waɗannan su suka fi morewa a rayuwa, nan da nan zai haddace, kuma abin da ya haddace din yana nan yana cin moriyarsa har tsawon lokaci. Amma abin da yake ba ilimi daɗi shine muraja'a. In kana son ilimi ya zauna, ka dinga yawan muraja'a. Duk abin da ka haddace ka dinga muraja'a sa. Kamar maktaba ka, zaka iya kasalta fanka kashi uku. Akwai littafin yau da gobe, ka ɗau wani littafi, ka ɗau wani fanni, kullum sai ka duba shi. Sannan ka ɗauki 'yan mako mako, sannan ka ɗauki 'yan wata wata, sannan ka ɗauki waɗanda su kuma kawai za a dinga ɗan duba su ne lokaci lokaci. To sai ga kowanne littafi yana samun haƙƙinsa gwargwadon yadda aka bashi, kuma sai ga ƙwaƙwalwarka tana. Sannan muzakara, ka haɗu da aboki kuna tattaunawa, shi ma yana ƙara riƙe karatu. Sannan aiki da shi. Sannan zaɓin lokaci, kafin sallah asuba, bayan sallah asuba, bayan sallah magariba. Sannan rage cin abinci mai maiko da zai sa kai ta shan ruwa har jikinka ya mutu. Sannan maimaitawa a lokuta daban-daban. Maimakon ka yi 100 yanzu, to ka yi goma goma a lokuta daban-daban, sai ya fi zama. Kai goma goma sau 100 daban-daban ya fi kai 100n yanzu yanzu. So da ƙwaƙwalwar ka cusa mata abin ne gaba ɗaya. Abin da ya shiga gaba ɗaya lokaci ɗaya, to fita yake lokaci ɗaya. Amma abin da ya shiga kaɗan kaɗan, to haka in ya tashi fita ma kaɗan kaɗan yake fita. To da haka sai ka ga baka manta ba. Don ka saba da wannan da kuma addu'a. Na ƙarshe, malam, da Allah muna neman addu'a daga 'yan uwa akan wata larura da take damuna. To muna roƙon Allah, muna tawassuli bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah biya maka wannan buƙata taka da ta dame ka. Domin shi ma na cikin babun mu'amala. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya roƙa ma ɗan uwansa buƙatarsa ta biya, to shi ma Allah ta'ala zai biya tasa buƙata. Wa man kana fi hajati akihi kana Allahu fi hajatihi. Abokina da yayi wa mahaifiyata rashin kunya, sai na daina yi mai magana. Malam, ya halatta? Ƙwarai ya halatta, amma ba magana zaka daina masa ba, ka nuna fushi akan wanda ya wulaƙanta mahaifiyarka. Amma kamata wannan da lambarsa da taka sai ka turo min in kirawo ku kai da shi, in ji me yasa bai san darajar mahaifiyarka ba, me ya faru tsakaninsa da mahaifiyarka har ya mata rashin kunya. In abu ne mu tilasta shi ya je ya bata haƙuri, ya nemi afuwarta, domin yadda kake son a girmama babarka, ya kamata ka girmama babar wani. Yadda kake so a girmama matarka, ka girmama matar wani. Yadda kake so a mutunta 'ya'yanka, ka mutunta 'ya'yan wani. Yadda kake son a mutunta ka, ka mutunta wani. Haka ne zamantakewa take. Amma a ce babar abokinka har kai mata rashin kunya, haka wani akwai buƙata a bincika a ji me ya jawo. Akwai abin da zai jawo. In mun ji abin da ya jawo wanda za a gyara ne, sai a gyara. Ka nuna kishi akan babarka da fushi akan an taɓa mutuncinta abu ne na mutunci, abu ne da ya dace. Shi kuma ya kamata shi kuma ya sakko ya je ya nemi afuwarta. In kuma abin bai yi ba, to kuna iya sanar da mu, sai mu ga, sai mu shiga tsakani. Don wani abu ne da sai ya girma. Akwai gabar da aka fara ta ana ƙanana da ba a gyara ta ba har sai ta zama ta bi 'ya'ya da jikoki. Muka zo za mu gyara abin a wajen karatu ne a tafsirin da na yi a Ramadana na shekara ta 2015, sai na ce duk wanda ya san yana gaba da wani, akwai gaba tsakaninsu da wani, To su ƙoƙari su shirya kafin Alhamis, domin duk ranar Alhamis ana yi wa mutane gafara a baban da masu gaba. Duk wanda ya sa akwai gaba tsakaninsu da wani, su shirya kafin 15 ga watan Sha'aban, domin a ranar Allah yana yin afuwa ga kowa amma banda masu gaba. To ashe ni ban shina ba, ashe mutane suna nan suna ta gaba, ana ta gaba, ashe gaba ta cika gari. Sai na yi wani abu wai irin ɗan abin nan, na ce to in akwai wanda ya san suna gaba da wani, ya sanar da ni in musu sulhu. Kafin Alhamis sai da muka karɓi case 50 na masu gaba. Wani ya ce, "Malam, ga lambar wane da wane, yau shekarar su 20 ba sa gaisa. Malam, ga wane da wane, yau shekarar su 10 ba sa gaisa. Malam, wannan ɗa da uba ne ba sa gaisa. Wannan makoci, wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya amma ba sa ga maciji. Wannan ba sa haɗa fuska. Wannan makoci da makoci ne sun shiga gaba. Wannan da wannan suna gaba. Wane da wane ba sa haɗa fuska." Na ga abin ashe ana gabar ne. To muka kafa kwamiti, wasu a wasu jihohin ne suka dinga turo mana. Wato sai na ɗauka kawai sulhunta masu gaba, in ka mai da shi project ɗinka, ka ce na daina komai sai sulhunta masu gaba. Labarin gaban ma, labarin yadda gaban ya haɗu, wani zai baka takaici dalilin gabar, wani kuma ka ji dalilin gabar kamar ka ce a ci gaba, saboda cin amana da rashin mutuncin da aka yi a cikin abin da ya haifar da gaba, kamar ka ce a ci gaba. To amma dai a yi haƙuri da juna, babu mu'amala ne. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya daidaita tsakaninmu, Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, ya ji kanmu. Yan uwa, mun kusa shiga Ramadana. An tambayi Ibnu Qayyim, ya ce babban abin da zaka fuskanci lokacin ibada da shi shine istighfari, domin a kankare maka na baya, sai zaman ka shiga Ramadana ayyukan gafara suna ta zuwan maka. So a yawaita istighfari da sadaka. Wanda zai iya yin kunu ko kosai ko dabino ko ruwan sanyi ko dafaffen abinci ko ɗanyi, ba abin da yake jawo samun gafarar Allah irin ba da abinci, ko ɗanye ko dafaffe ko ruwa ko dabino. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ko tsagin dabino ne. Wanda yake ɗan kasuwa ne kuma ya rage. Ramadana ya zo ba watan cin zahama ba ne, watan ragi ne da neman gafara. Sannan mu shirya wa manyan ibadu a cikin wannan wata. Babban shine azumi. Ka kiyaye azuminka, ka kula da shi, ka yi shi akan ilimi. Mai binsa shine qiyamul laili, mai binsa shine karatun Alkur'ani da yawaita shi, mai binsa shine ciyarwa, mai binsa shine shiga itikafi, zuwa umara a cikin watan Ramadan, shagala da ambaton Allah da zikiri. Amma ka san wani yanzu ya tanadi fina-finai da zai kashe ranar Ramadan da shi. Wani ya yi subscribing ɗin wasu tashoshi, za ka ji ana ta tallan musalsalat, Ramadana ya zo za a yi cashi cashiyar Ramadan. Ko mu gane azumi ba azumin baki ne kadai ba. Azumi ya kamata idan kama ya azumi, ya kamata kunnanka da kaɗe-kaɗe da raye-raye, kunnanka ka kare shi daga kaɗe-kaɗe, ka cika shi da Alƙur'ani. Idonka ka kare shi daga kallon batsa, bakinka ka kiyaye shi daga kalmomin batsa. Man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yata'a ta'amahu wa sharaba. Ka kiyaye bakinka. Ido yana zina, zinarsa kalle kalle. Kunne yana zina, zinansa jin batsa. Hannu yana zina, tattabawa. Kafa tana zina, tafiya gurin zinar. So da haka Allah ya sa mu shiga da albarka da alkhairi. Allah ya karɓi ibadanmu, ya kankare zunubanmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jawabin godiya.